Ai bari in baka wani labarin da zai fi mata da maka hankali. Kaga a lokacin Buhari da hare-haren Boko Haram suka yi yawa wajen ƙarshe-ƙarshen gwamnatin shi, da hare-haren kashe-kashen sojoji suka yi yawa wajajen shekararsa, wato second tenure sa. Ka san policyn da sojoji suka yi? Wallahi a ɓoye suke birne sojojin da ake kashewa. Secret graves ake musu. Akwai waɗanda families ɗin ma ba a gaya musu cewa ɗanku ya mutu. To sai nake karanta labarin a Wall Street Journal ne suka yi hira da dangin. Suke ba da labarin wato wani dangi ne suna da ɗansu soja, an kai shi Maiduguri. Of course sukan yi waya duk lokacin da yake da dama, zai kira su ko su kira shi. To wannan lokacin sai ya zama suna ta kiran shi baya ɗaukan waya. Idan aka ɗauka sai a ce musu ya fita ko a ce musu baya kusa. Sun yi wajen wata 3 suna neman shi. Har suka dawo suna roƙon dan Allah idan mutuwa ya ko wani abu ne ya same shi ku gaya mana. Ana cewa a'a, yana nan, yana nan, in ya zo zai muku magana. Wallahi su wannan dangin hira aka yi da su a Wall Street Journal, suka ce wallahi a bidiyon Boko Haram irin wanda ISIS take buga nan suka ga gawar ɗan uwan nasu. Irin sojojin nan da Boko Haram za su harbe kuma a ɗauki bidiyon lokacin da ake harbin su ko kuma bayan an harbe su ga su nan a mace, ita kuma ISIS ta watsa. A irin wannan bidiyon suka ga hoton ɗan uwansu, bidiyon ɗan uwansu da suke ta kira ana ce musu lafiyarsa kalau. Shi Muhammad Musa Bazza yake cewa wallahi Bulama, akwai wani makwabcinmu soja, shi ma a irin wannan bidiyo da Boko Haram suke sakawa, yan uwan shi suka ga hoton shi. Wato shi ma irin wannan kisan aka masa kuma gwamnati ta ɓoye musu, kuma daga kai su ma irin wannan bidiyon na Boko Haram a nan suka ga gawar ɗan uwansu. To Nasiru, sojojin fa da suke raye kuma suna gani fa. To ta ina su wanda suke raye, ya zan je in mutu bayan in mutum ya mutu ma wulaƙanta shi kuke yi? Kai abokina da ya bani wani labari wanda ya ce min labarin nan sai da ya sa shi hawaye. To shi bai san lokacin da yake bani labarin ni ma ƙoƙari nake kada hawaye su zubo min. Ina shirin da wato harin da aka kai, ina harin da aka kai na Buniyadi, harin da aka kai makon da ya gabata a Buniyadi. Kaga ai ranar Juma'a wayewar Asabar aka kai harin.
Kwarai kuwa.
To ranar Juma'a wayewar Asabar da aka kai hari, Asabar, Lahadi, Litinin, kaga kwana 3 ko? Shi abokina sai ya je wani sansanin sojoji wanda yake cikin garin Damaturu. Sai ya tadda sojoji guda biyu wanda suka ji ciwo a wannan harin da aka kai daren Juma'a wayewar Asabar. Ɗaya, edita, an harbe shi a kwankwaso, yana kwance ko tashi zaune baya iya yi. Ɗaya a ƙafa aka harbe shi. Ya same su su biyun, an ɗaure masa shi mai ƙafa an ɗaure ƙafar, an ɗan sa wani abu kamar first aid. Sannan mai kwankwasa shi ma an ɗaɗɗaure masa. Ka san wai me ake yi? Wai ana jira ne a samu clearance a kai su asibitin Maiduguri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwana 3 bayan faruwa abin?
I, a kai hari daren Juma'a wayewan Asabar, a wayi gari Asabar, a wuni Asabar, a kwana Asabar, wato a kwana Lahadi, a wuni Lahadi, a kwana Litinin, a ranar Litinin ɗin a je ba wato shi wannan sansanin na sojoji.
To ba komanda ne a sansanin?
Ni na sani, edita. Ka dai san kwamanda irin wannan na sansanin mai yiwuwa ba ma shi da hurumin da zai ba da takarda ko kuma ya ba da clearance a ce har Maiduguri za a kai. Tunda kaga ciwo ne babba, mai yiwuwa, edita, mu ɗauka ma ba clearance dan girman Allah babu asibitoci a cikin garin Damaturu da za a kai su wanda ya fi a ajiye su a bariki?
Akwai mana, akwai general hospital, akwai babban hospital na Damaturu, akwai teaching hospital na State University.
To, wallahi to ranar Litinin, harin da aka kai ranar Juma'a da daddare wayewan Asabar, ranar Litinin abokina ya je wannan sansanin, ba labari aka bashi ba, ganin su yayi ido da ido, yayi hira da su, me ya faru? Suka ce ana jiran clearance ne. Shi ɗayan wanda yake iya magana kenan.
Ana dai so a kashe su da ransu da jiran clearance.
Edita, kar ka manta ba kuma sauran sojoji suna kallon abin da ake wannan da suka ji ciwo. Kaga aka harin gaba wa zai tsaya a ji masa ciwo?
Ɗaya daga cikin sojojin da aka ji masa ciwo ɗin, wanda yake nan yake jira a sansani a clearance har ranar Litinin sannan a kai su asibiti, yana cikin mota fa, edita, ana 'yan Boko Haram da suka kawo hari, ina wannan motar tasu mai bindiga a saman nan?
Eh, RPG take.
Yauwa, to su suna cikin motar suna ɗauki ba daɗi da 'yan Boko Haram, sai ya ga an harbo na sama mai kula da bindigar sama ɗin, an harbo shi ya faɗo. Shi saboda tsabar zakakuranci ya fito daga cikin wannan motar, ya samu ya lallaba ya hau, ya fita da ta windo, ya lallaba ta body ya hau, ya ci gaba da harbi da wannan bindigar. Shi ma bai wuce harbi 5 ba bindigar ta tsaya. Shi ma a nan ne aka harbe shi har ya ji ciwo.
Saboda idan wannan motar, in bindigar sama ba ta aiki, ai ba ku tasirin ku ya ragu matuƙa, ya kusan kashi 70% ya ƙare, saboda ai amfaninta ita tana sama, a nan wutar take kuma tana juyawa. Saboda haka za ta iya abin nan ɗinta ta kai hari ko ina.
To edita, to ai kuma su 'yan Boko Haram, kai hatta Lakurawa ma da 'yan bandits, in aka sojoji suka kai musu hari ko suka kama ɗauki ba daɗi da sojoji, zaka ga wato guri na farko da suke hara wannan bindigar saman ce. Wannan wanda yake kula da bindigar sama shi suke fara wato buɗewa wuta su samu su harbe shi. Kaga in ya mutu, wato ka iya cewa sun rage musu ƙarfi da wajen kashi 70%, tunda sauran daga cikin mota za su yi harbi. To edita Naziru, da wannan ya mutu ne fa shi wannan ya yi wato ya haɗi zuciya saboda tsabar zakakuranci da gwarzantaka, ya fita ta windo ya hau, ya samu ya je yana harbi da wannan ta tsaya. A nan ne aka harbe shi ya ji ciwo. Edita, daga ƙarshe haka suka samu suka ja jiki suka gudu da aka fi ƙarfinsu, amma kuma aka zo aka ajiye su a wannan sansanin na sojoji a cikin Damaturu. Lahadi, Asabar, Lahadi, sai Litinin shi wannan abokin nawa ya je a nan barikin shi da ya bar su. Ya ce daga baya ji labarin ko an kai su ko ba a kai su asibitin Maidugurin ba, amma dai suna nan suna jira, suna kwance ranga-ranga. Shi ɗayan yana nan wanda yake mai ciwon kafa, wanda aka harba a kafa, shine ma yake iya magana. Mai Kwankwaso kam, ta ina dan Allah za a harbi mutum a Kwankwaso, wai ka ajiye shi ya kwana 3, ka ce wai ba za a kai shi teaching hospital ba, za a kai shi babban asibiti ba, sai an ba da clearance? Da muke magana da kai akan maganar clearance ɗin nan, edita Naziru, ka gaya min, idan ana yaƙi me yasa ba za ka yi standing clearance ka ce, "Ok, na ba da standing order, duk wanda ya ji ciwo ga ma helicopter wadda za
ta." Dama haka ake yi ai. Mutanen da ya kamata a zo da helicopter a kawo musu ɗauki, ai ba haka ya kamata a bada, suna ma da special ambulance su da wadi, ban san me yasa
ambulance ya kamata ka kawo a kwashe su a cikin minti 30 suna asibiti ana musu magani. Ka duba fa 'yan ball, edita Naziri, in suka ji ciwo a cikin filin ƙwallon, in aka ɗauke su daga a stretcher, kafin a fita da su likitoci sun fara aiki, saboda an san kowane sakan da ciwo ya yi a jikinka ƙara maka illa yake.